Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Masifaffen Namiji, wallafar Jamila Umar. Washe gari tun ƙarfe 7 na safe ta fita ta hau motar Samaru domin ƙarfe 11 suke da fefa. Bata ma tsaya jiran Abdullahi da ya ce idan zai fita zai kai ta ba. Samira kuma mai mashin ɗin su ya kira, ta ce kawai ya bari za ta je ta hau mashin ɗin haya. Ya ce wallahi bata isa ba, da aurensa a kanta ba za ta hau bayan wani ƙato ba, sai dai ta je ta hau mota ko a daidaita. Dole ta haƙura ta nemi mai a daidaitan, bata samu ba yasa ta ƙarasa tashar mota. Har ta kai makaranta tana tsaki ita kaɗai. Kwanci tashi babu wuya a wajen Allah, har gashi Barkat ta kammala jarabawar ta sun samu hutu. Tana gida, umarnin Abdullahi kuma shi aka ci gaba da bi na zuwa a riƙa dawowa har ta kammala jarabawar ta. Sai lokacin ne suka raba girkin su ita da Hafsa. Tunda Hafsa na da kwanaki 20 da haihuwa, Mariya ta koma gida. Samira kuma sun samu hutun makaranta suna gidan Ammi. Daga Hafsa sai Nur, shi yasa abin ya zo mata da sauƙi. Zama tsakanin Barkat da Hafsa zama ne dai na zaman lafiya, tunda ba sa faɗa ko wani hayaniya. Barkat tana girmama Hafsa daidai gwargwado tunda Abdullahi bai sakar mata ba, ya nuna mata darajar Hafsa sosai, amma ta ciki na ciki ne, domin Barkat ba ta iya ɓoye kishinta akan Hafsat, tana ganin kamar ta mallake Abdullahi ne. Wani lokacin ko abu ne ya faru ita ke shan wahalarsa saboda gaddamarta da kuma taurin kai. Ita kuwa Hafsa ta san halin kayanta, tana bi da shi yadda ta fahimce shi, shi yasa kafin ka ji kansu sai an daɗe. Kuma ko faɗansa yake shiru take masa sai ya gama sannan ta riƙa bashi haƙuri, ba kamar Barkat ba da komai sai ta ce sai ta masa bayani. Shi kuma Abdullahi baya son doguwar magana, shi yasa suke yawan samun matsala. Ya bar da ta je gida ta wuni, ta kuma je gidan mama da Inna Abu, sai gidan su Atu, har gidan Goggo Habiba ya kai ta. Kaduna ne dai da Gusau, ya ce idan Hafsa ta yi 40 sai su tafi gaba ɗaya, tunda dama Hafsa ta nemi izinin zuwa kuma ya lamunce mata. Bayan Hafsa ta yi 40, Abdullahi bai tsara musu tafiyar ba sai da Hafsa ta yi yawon 40 ɗinta a nan Zaria, shi ma daga gidan mama sai gidan Inna Abu sai kuma gidan Subai'atu, wanda duka a rana ɗaya ta je gidan mama da Inna Abu, gidan Subai'a ne ta je ta wuni, sai gidan Ammi. Ta yi 40 da kwana 4. Ranar wata Asabar Abdullahi ya yi musu shatar mota suka je Kaduna har da shi. Gidan Zannira suka fara sauka, ta yi ta ina za ta saka su, tunda ta yi aure sau ɗaya Abdullahi ya taɓa zuwa gidanta, sai yau na biyu, hatta mijinta shi ma sai rawar jiki yake yi. Nan suka yi sallar azahar suka ci abinci, kana suka yi musu sallama suka tafi gidan Jidda. Har da Zanniran suka je, kuma suka yi sa'a sun iske har da Sakina. Dama sun san da zuwansu. Jidda ta yi musu girke-girke kala-kala. Nazifi ya taya ta. Lokacin da suka zo haka take ta murna tana tsalle a jikin su Zannira, sai da Abdullahi ya daka mata tsawa. Bakin Hafsa kokin rafuwa yayi ganin Jidda har ciki ya fito. Dama kuma ta je gidan Subai'atu ta kyankyasa mata cikin Jiddan. Cikin ya karɓe ta sosai, ta yi kiba ta sauya kamar ba ita ba. Sakina kuwa sai dan wuya da kwarmin idanu. Da kyar ta fito falo suka gaisa, ta koma ciki kamar wata mujiya. Nan Zannira da Hafsa da Barkat ɗin suka shiga ciki, suka bar Abdullahi da Nazifi suna hira. Bayan sun gama gabatar musu da abinci suka ce sai zuwa anjima. Da suka shiga ciki ne Jidda ke faɗa musu ta samu admission a Kasu, za ta karanta political science. Nan suka taya ta murna. Barkat dai tana gefe babu wanda ya bi ta kanta, sai ma Zannira ce ke sako ta a cikin zancen. Suna gidan har bayan la'asar, sai da suka ci abinci suka yi sallar la'asar kana suka yi shirin tafiya. Zannira da Nazifi sun yi su kwana, amma Abdullahi ya ce ba kwana suka zo yi ba, wallahi ba za su kwana ba. Tunda suka ji ya rantse suka kama bakin su sanin hali. Nan suka bar Zannira a gidan Jidda, su kuma suka ɗauki hanya. Dama shatar motar da Abdullahi ya yi musu yana nan, shine zai mayar da su Zaria. Ba su samu tafiya Gusau ba sai da sati ya zagayo. Ranar Juma'a suka tafi, Abdullahi ya ɗauki excuse a wajen aiki. Sa Amira ma a ranar ba su je makaranta ba. Tafiyar safe suka yi, motar haya suka shiga. Wannan karan ba shata ya yi musu ba saboda rashin kuɗi. Wajen ƙarfe 12 na rana suna ɗakin Umman Sadiq tana ta hidima da su. Su Zahara da Sadiq na ta murna sun ga Anta Hafsa da ya Abdullahi. A zuwan su Gusau, Barkat ta ƙara tabbatarwa da kanta Hafsa ta yi mata zarra ko a cikin dangin Abdullahi. Motsi kaɗan Umman Sadiq ta ga Hafsa ta yi sai ta ce lafiya, haka ma abokiyar zamanta sai nan nan suke yi da ita. Mijin Umman Sadiq ma da ya dawo shi ma dai Hafsan. Barkat dai sun gaisa kawai, Hafsa ce yar gida.
Ko a wajen kwana ma ita Hafsa ɗakin Umman Sadiq ta kwana, ita kuwa Barakat ɗakin abokiyar zaman Umman, Abdullahi kuma ɗakin ƙofar gida na su Sadiq a nan ya kwana. Da gari ya waye kuwa, bayan sun karya sun yi wanka, suka je gidan kakannin Abdullahi. Nan ta ga yadda suke yi da Hafsa kamar su goya ta, har wata abokiyar wasan Abdullahi tana faɗin rigima ce ya sa shi ƙara aure, amma ita tana ganin duk duniya babu macen da zai samu kamar Hafsa. Abin ya ɓata Barakat rai sosai, har sai da ta nuna ta haɗe rai. Hafsa ce ma ke kare mata. Ita dai Hafsa a nan gidan ta kwana, Barkat kuma takaici yasa ta ba Abdullahi ta koma gida wajen Umma. Gara nan ɗin da sauƙi akan can gidan su Umman Sadiq ɗin da kirikiri suke nuna ba su ji daɗin auren da Abdullahi ya ƙara ba. Ranar Lahadi da za su tafi sun ga kara kuwa da tsaraba. Mota guda mijin Umman Sadiq ya yi musu shata ya biya, aka loda musu kayansu da kuma tsarabar su. Suka tafi suka bar Umman Sadiq da kewa. Bayan sun koma ne Hafsa ta raba tsaraba ta ba Barakat ta ce ta aika gida. Nata ita ma ta kai wa Ammi, sauran kuma ta kai wa Mama da Inna Abu. Sannan suka ɗebi wanda za su dinga amfani da shi a gida. Ko da suka dawo, Hafsa suka yi ta kira suna mata bangajiya da tambayar yaya Nur da ta sha iskar mota domin mura ta kama ta, har sai da suka je asibiti ita da Abdullahi, likita ya ganta ya rubuta mata magunguna. Bayan dawowarsa da kwana 3, Barakat ta shirya za ta je gidansu, Abdullahi ya hana ta. Da ta fara korafi sai ya dakatar da ita yana faɗin, wai ke me yasa kika cika kawo matsala ne? Ya kamata ki riƙa fahimtar wani abu. Ba na son yawan fitar rashin dalili. Me za ki je gida kuma ki? Me kika rasa fi sabilillah? Ina ce ba kafin mu tafi kin je ba? Kawai sai kuma saboda ba ni da hankali sai kuma na barki ki koma? Ba haka nake ba, ni ba sakarai ba ne da zan bar matata ta dinga fita duk inda ta ga dama. Ina da tsari, kuma tsari na nake bi malama. Kawai ki koma ki zauna, babu inda zaki je. Baki ta hau turawa tana faɗin, Allah na fi sati 3 rabona da zuwa gida. Ina son ganin Hajiya da sauran 'yan uwana. Mamaki ne ya kama Abdullahi, ya riƙe baki yana faɗin, lallai ne kin samu wuri. Ke sati 3 kika ce, ita Hafsa kuma ta ce me? Wallahi tana fin wata 2 bata je gida wajen su Ammi ba, kuma bata min korafi. Kin fita son iyayenta ne? Ina mai tabbatar miki ko gatan banza ta fiki, amma ba ta ƙin bin umarni na. Inda na ajiye ta a nan ne take tsayawa, ba ta iya tsallake shi. Gaskiyar Nazifi ne, ba zan taɓa samun macen da za ta yi min biyayyar da Hafsatu na take min ba. A baya ban yarda ba, amma zuwa yanzu na gama yarda da hakan. Ya faɗa lokaci ɗaya yana haɗe rai. Kallon takaici da keshin Hafsa ne ta bi shi da shi, kafin kawai ta buɗe baki tana faɗin, ni dai na shiga uku ne Barakat. Komai Hafsa, komai Hafsa, kai ka kira Hafsa, ƙannenka su kira Hafsa, mama ta kira Hafsa, inna Abu ma ta kira Hafsa, kai hatta umman Gusau Hafsa, kowa Hafsa, kowa Hafsa, komai za ka yi Hafsa, kwatancenka Hafsa ne, shin ita kaɗai ce matarka? Ko ni ba ni da wani amfani a wajenka da wajen danginka ne, da har za ka zauna kana min gorin gata? Ni wallahi na gaji, haba wannan Hafsan ta tsaya min a ƙahon zuciyata, sunanta na faɗar min da gaba, tana shige min hanci da ƙudundune, ni wallahi na gaji, ta faɗa lokaci ɗaya tana sakin kuka. Galala kawai yayi da baki yana kallon ta, bai samu zarafin magana ba, ta kwasa zuwa cikin bedroom ɗinta tana kuka, da kallo ya bi ta har ta shige ciki. Wani munafikin murmushi ya saki lokaci ɗaya yana ɗaga murya yana faɗin, Hafsa, Hafsatu matar Abdullahi bawan Allah, Hafsatutun nawa, wai ita kike cewa ta tsaya miki a rai? Kin gaji da jin kowa na kiran Hafsa ko? Lallai kuwa halin mutum jarinsa. Idan ko haka ne, ashe zaki mutu da bakin ciki, domin sunan Hafsa a rayuwar Abdullahi kamar wani zanen kaddara ne da aka riga aka rubuta. Kin ga kuwa kina da katotan aiki. Daga haka yasa kai ya fice daga ɗakin nata yana ta mamakin yadda ta iya gaya masa maganganu haka akan Hafsa. Har Abdullahi ya kai ofis yana tunanin maganganun Barakat, abin ya ɗaure masa kai matuƙa, kuma kaso mafi yawa daga cikin kimarta sai ya ji ta ragu, ba saboda komai ba sai saboda ta nuna kishin ta karara akan Hafsa, har kuma hakan ya saka mata tsanarta a cikin ranta ba tare da ita Hafsan ta yi mata komai ba. Menene laifin Hafsa? Ita fa ta zo ta iske da mijinta suna rayuwarsu, ta shigo cikin su. Ashe kuwa in dai bata buɗe baki ta ce tana shigar mata hanci ba, bai kamata ita Barakat ɗin ta ce haka ba, domin shi yana da yaƙini akan Hafsa 100%. Ba ta da tunani ko zuciyar cutar da Barakat, tana zaune ne da ita tsakaninta da Allah. Tagumi kawai ya zuba lokaci ɗaya yana ci gaba da auna abubuwa masu girma ta ɓangaren Hafsa da kuma Barakat ɗin.
Ko ƙanƙani ba su ma yi daidai ba, domin a kowane mizani idan ya auna sai ya ga Hafsa ta yi wa Barakat fintinkau. Ta ɓangaren haƙuri ta mata zarra, ta ɓangaren ladabi da biyayya wallahi zai ba da rantsuwa kan cewa duk matan duniya babu mace mai ladabi da biyayya, uwa uba haƙuri bayan Hafsatinsa. Sai kuma ɓangaren iya mu'amala da kuma yadda za ta tafiyar da zamantakewarta, ya fi kowa sanin wacece Hafsa, bai taɓa jin wanda ya faɗi aibinta ba, kama daga danginta zuwa danginsa. Hakika ta yi gadon dattako da kuma kyawawan halaye irin na iyayenta. Ya sani mama tamkar uwa take a gare shi, amma ita kanta tana girmama Hafsa. Umman Sadiq ita ce ta haife shi, amma ta fi girmama bukatun Hafsa fiye da nasa bukatun, kuma tana faɗa masa a koda yaushe suka yi magana akan ya riƙe Hafsa da gaskiya da amana, domin idan ya bari ya rasa ta ko kuma giyar ruɗin duniya ta same shi ya wulaƙanta ta, to tabbas wata rana zai yi nadama kuma zai yi kuka da idanuwansa, domin ba zai taɓa samun mace kamar ta ba. Bai ƙara gasgata maganar Umma ba sai a yanzu da ya auro Barakat ya ga bambance-bambancen halayya da yawa ta ɓangaren Hafsa, sai kuma yanzu ne yake tunanin ko dai maganar Nazifi gaskiya ce, bayan Hafsa babu macen da za ta iya haƙuri ta zauna da shi. Gaba ɗaya ransa ne ya dagule, da ƙyar ya iya yakice komai ya mai da hankalinsa ga aikinsa, amma kuma gefe ɗaya na zuciyarsa na ƙarfafa masa gwiwar ya taka wa Barakat ɗin birki, domin ba zai lamunci ta raina masa mata ba. Gaskiya in dai Hafsa bata ce ta tsare mata komai ba, ita ba ta da wannan damar da za ta faɗi wata magana akan Hafsa, domin a komai da take gani Hafsa ta yi mata fintinkau, halayyarta ne suka siya mata dukkan wannan kimar da take gani tana kishi a kansa. Ita ko baiwar Allah Hafsa bata san wainar da aka toya da safe tsakanin Abdullahi da Barakat ba. Dama jiya ita ce ta fita daga girki, Barakat ɗin ta karɓa. Da safe kuma Abdullahi ya shigo mata sallama ya same ta tana wanka. Samira kuma daman mai mashin ɗinsu ya kira ya kai su. So ba su haɗu ba, balle ta ga cikin yanayin da ya fita. Nur kaɗai da ke kwance a kan gado ya yi wa wasa ya fita. Har wajen ƙarfe 12 na rana bata ji motsin Barakat ta fito ta ɗaura girki ba. Sai abin ya bata mamaki. Ta sani da wuri take gama girkinta, sai ta yi tunanin kila ko girki ɗaya za ta yi, amma har wajen ƙarfe 2 shiru bata ji motsinta ba. Duk da haka dai bata fito ba. Tana ɗaki ita da Nur, da ta ji yunwa ne sai ta haɗa ti kawai ta sha. Har Amira suka dawo daga makaranta Barakat bata fito ba. Suna ta tambayar abinci, sai kawai ta haɗa musu cornflakes suka sha suka kwanta kafin lokacin Islamiyya. Sai lokacin ne ta fito tsakar gidan. Abin mamaki, ɗakin Barakat ɗin ma na buɗe, amma kwata-kwata ba motsinta. Sai Hafsa ta fara tunanin ko dai ba ta da lafiya ne, kamar za ta shiga sai kuma ta fasa. Tunda daman ba ta shiga ɗakinta, sai kawai ta fara tunanin dama yau Barakat ɗin bata leƙo ta mata gaisuwar safen da Abdullahi ya kafa dokar hakan ba, sai kawai zuciyarta ta bata ba lafiya ba. Ɗakinta ta koma ita ma ta kwanta ita da Nur. Sai ƙarfe 4 saura ta tashi ta yi sallah. Samira suka yi sallah suka yi shirin zuwa Islamiyya. Ta raka su har ƙofar gida, kana ta dawo cikin gida. Ta yi tunanin ta kira Abdullahi, sai kuma ta tuna yana ofis yana aiki, ba za ta so ta tayar masa da hankali ba, sai kawai ta share. A cikin ranta kuma ta yi wani tunani, in dai Barakat ɗin tana so ta san tana cikin wani hali ko ba ta da lafiya, ai da ta kira ta sanar da ita, tunda suna gida ɗaya ne, ai amfanin zaman taron kenan, amma tunda ta ki fitowa ba ta buƙatar wani ya sani kenan. Kawai sai ta fita batunta ta kama harkar gabanta. Ganin har ƙarfe 5 na yamma ta yi shiru-shiru bata ji motsin Barakat ɗin ba, sai kuma zuciyarta ta kasa nutsuwa. Ba tare da tunanin komai ba ta isa ƙofar ɗakin Barakat ɗin tana ta doka sallama, amma shiru ba amsa ba. Sai kawai ta tura labulen ɗakin ta shiga falon, amma babu kowa. Ta ƙara rangada sallama ta ji ba amsa ba, sai tsoro ya kama ta ko Barakat ɗin tana cikin wani hali ne. Da sauri tana goye da Nur a bayanta, ta tura ƙofar bedroom ɗin ta shiga. Lokaci ɗaya tana kiran sunan Barakat ɗin. Abin da ya bata mamaki yasa ta dakata bata ƙarasa shiga cikin bedroom ɗin ba. Ganin ta yi a kishingiɗa akan gado, ta ci kwalliyarta cikin riga da wando waɗanda suka kama ta. Kanta babu ɗan kwali, ta saka band ta ɗaure gashin kanta, ƙafarta ɗaya kan ɗaya, tana tauna cingam, gefe ɗaya kuma tana ta latsa wayarta kamar ma bata ji Hafsa ta shigo tana sallama ba. Mamaki ne ya ƙara kama Hafsa, ta bi ta da kallo kafin ta ce, "Ikon Allah, Barakat, lafiya kuwa? Kina ji ina ta sallama amma baki amsa ni ba, kamar ba 'yar musulma ba." Ta faɗa tana kallon Barakat ɗin wacce ta yi kamar bata ji ta ba. Sai ran Hafsa ya ɓaci, ta kaɗa kai tana faɗin, "Allah ya baki haƙuri da na shigo miki ɗaki, dama shiru na ji, na ga yau baki fito ba, sai na yi tunanin ko ba lafiya ba, shine na shigo na gani saboda haƙƙin zaman tare, amma alhamdulillah tunda kina lafiya." Daga haka ta juya za ta fice. Barakat ta ɗago tana mata wani wulakantaccen kallo, idanuwanta sun kumbura alamun ta sha kuka. Miƙewa.
Ta yi tana faɗin, "Ina jin ki kina sallama, kawai ban ga damar amsawa ba ne. Maganar kuma kin je ni shiru, menene zai dame ki? Ai ba zaman ki nake yi ba, balle fitowa ta ko rashin ta ta dame ki. Maganar kuma zaman tare, ke kika san shi malama, babu wata amana tsakanina da kishiya, saboda haka kar ki ƙara shigo min ɗaki daga yau, kowa tasa kawai ta fushe shi." Ta faɗa tana wani karkace kai, tana jifan Hafsa da wani kallo na na gama tsanarki. Hafsa da ta waiwayo tana kallonta tunda ta fara magana, mamaki ne ya cika ta. Ta buɗe baki kawai tana kallonta, da kyar ta iya rufe bakinta kafin ta ce, "Ai shi yasa na fara baki haƙuri da farko, maganar kuma ba zaman ki nake yi ba. Ai duk wannan bai taso ba, dukkaninmu muna ƙarƙashin mutum ɗaya ne. Dama gani na yi keke da girki kuma kin ki fitowa, ga yara sun dawo daga makaranta tun ɗazu suna jin yunwa. Cornflakes kawai na haɗa musu suka sha suka tafi Islamiyya, don kada su dawo kuma su sake ce min yunwa suke ji. Ba na so na shiga haƙƙin ki ranar girkin ki, na shiga kicin ina girkin kamar hakan babu daɗi. Shi yasa na shigo na gani ko baki da lafiya ne, sai na tambayi izinin ki na girka, ko domin yara da kuma abban Amira wanda zai dawo daga gurin aiki a gajiye yana buƙatar abinci. Har ta gama bayanin ta, hararar ta Barkat ɗin take yi. Sai da ta ida kana ta miƙe tana tafa hannuwanta lokaci ɗaya tana faɗin, "Wow, bravo Hajiya Hafsa kenan, kin yi tsara kalamai babu shakka, sai dai kuma kin makara, ba za su taɓa tasiri a kaina ba. Munafuka mai fuska biyu, dama tun shigowa ta gidan nan na san sai kin kawo min matsala a zamana da mijina, gashi kuma kin fara. Tunda komai na yi baya gani sai ya ambaci sunanki, kamar dan ke kaɗai aka yi shi. Ba zan ɓoye miki ba Hafsa, na tsane ki, kuma Allah ya isa tsakanina da ke tunda kina son raba ni da mijina." Ta faɗa idanuwanta sun kawo ƙwalla. Baki Hafsa ta buɗe tana bin Barkat ɗin da kallo kafin ta ce, "Ban gane ba." "Dalla rufe min baki, ƙarya na yi? Ke ba munafukar bace har kina wani ƙoƙarin cewa baki gane inda na dosa ba? Da an yi magana sai a ce ke mai haƙuri ce, Hafsa mai haƙuri, Hafsa mai haƙuri dai. Akan me? Ni ma ai mace ce, ki bar ni na samu sakewa mana a gidan mijina, dan Allah ki ƙyale mu haka nan, bana ƙaunar ina tare da shi na je na ambatar sunanki, raina yana ƙuna sosai kamar zan mutu nake ji. Na roƙe ki, ki bar ni da mijina dan Allah. Maganar girki kuma idan kin matsu ki girka ki cike da 'ya'yanki, kuma idan kika kuskura kika bawa mijina, wallahi Allah ya isa ban yafe ba, kuma sai Allah ya kama ki da cin amana ta ranar girki na." Ta faɗa lokaci ɗaya tana haki tare da share zufar da ke ɗigo mata daga saman goshinta. Har ta gama maganar ta, Hafsa na tsaye tana kallon ta, zuciyarta na ƙuna, idanuwanta kuma sun cika da ƙwalla, sai kawai ta yi saurin dannewa. Ta ɗago tana murmushin da ya fi kuka ciwo kafin ta ce, "Na ji duka maganganunki, sai dai ban isa na sauya miki abin da ke ranki game da ni ba, amma ina so ki sani, ko ki yarda ko kar ki yarda, wallahi tallahi ni Hafsa da zuciya ɗaya nake zaune da kowa, ba ma ke ba. Maganar kuma na bar miki mijinki, dama ni ina ruwana. Ina ce girki a rabe yake, kuma kowa baya shiga haƙƙin kowa. Maganar abinci kuma zan dafa ko dan ‘ya'yana, kuma na yi miki alƙawarin insha Allahu ba zan bawa abban Amira ba, ballantana Allah ya kama ni da laifin cin amana. Daga ƙarshe ina mai baki haƙuri, insha Allahu hakan ba za ta ƙara faruwa ba." Ta ƙara shafaɗa tana jin wani irin ɗaci a ƙasar ranta. Lokaci ɗaya kuma ta juya ta fita daga cikin bedroom ɗin Barakat ɗin. Barakat ta raka ta da dogon tsaki, lokaci ɗaya tana faɗin, "Stupid kawai." Kafin ta koma ta kwanta tana kwafa, tana jin kaso mafi yawa daga cikin ɓacin ranta ya ragu tunda ta gaya wa Hafsa abin da ke ranta, amma duk da haka bata huce ba, tana ji kamar ta kashe ta saboda tsabar kishi da haushi. Mai sauraro, bari mu dakata anan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Nai nazarin